صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وبلغ رسوله الكريم.
Higher Education wanda ya samu wakilcin shi Alhaji Rabi'u Abdulma, ranka muna maka barka da zuwa. Alaikum salam. A tare da mu akwai shugaban taro kuma shugaba na a tare da mu akwai Alhaji Umar Isamani wanda shi ma ya samu halartar wannan zama ya halarci wannan taro. Ranka yi muna maka barka da zuwa. A ɓangaren dama na akwai Dr. Uwais Babba Rafin Daɗi, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin gudanarwa na wannan masallaci. Musa a HOD na ɓangaren tsangayar Islamic Studies da ke jami'ar Musa Yar'adua, a wanda yake iyalan marigayi a masallacin musulunci. Ranka yi muna maka barka da zuwa. Wannan kuma muna barka da zuwa. Sauran baƙi, iyayenmu maza da mata, ɗalibai da sauran, muna yi wa kowa barka da kasancewa a wannan wuri. Ba tare da dogon gabatarwa ba, kai tsaye ga gudanar da ita walimar da zai gabatar mana, zai kira Malam Shamsu Lawal. Malam Shamsu Lawal.
كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا
Sheikh Muhammad Kabir, Bismillah.
ساداتي وسيداتي زملائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أرحب بكم في هذه الوليمة المباركة على تحت رعاية العالم المفضل والأستاذ المبجل إمام السلام على الباقول. وفي هذه الأمسية الخير نشكركم على مساهمتكم الخصاصة، ونشكر كل من ساعدنا بنفسه ونفسه، ونقول لكم تولى الله أمركم جميعا وأذهب عنكم كل شرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Taro akwai jawabin na Masjid Bani Kumasi, wato Sheikh Samu Abdulbakuri zai gabatar. Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله Wakilcin Permanent Secretary na Ministry ta Higher Education, Alhaji Rabi'u Umar, mai girma shugaban taro kuma ciyaman na kwamitin amintattu na masallacin garin Kumasi, mai shari'a babban jojin jihar Katsina, Justice Musa Ɗanladi Abubakar, iyayenmu da ke a nan, Alhaji Ibrahim Bindawa da Alhaji Umaru Isamani, manyan bakinmu da ke bisa high table irin su Dr. Jabir Salisu Ɗanladi da dai sauransu manyan baƙi, ɗalibai mahaddata Alƙur'ani maza da mata, ɗalibai masu sauka su ma maza da mata, iyayenmu da ke a wannan wuri mata da iyayenmu maza da ke wannan wuri da sauran baƙi da suka halarci wannan taro, ina yi maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, ba wani abu ya tara mu a wannan wuri ba illa Alƙur'ani mai girma, wanda shine tsarin rayuwa na al'umma baki ɗaya. Wannan taro taro ne wanda muna iya cewa a duk cikin tarurruka da akan yi na walima, to wannan shine babba wanda ya fi kowane zama abin alfahari, ya zamanto Alƙur'ani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar ya zamanto ainihin shine jagora ga wannan al'umma. A ce ga wasu yara kuma ba ma manya ba, ƙananan yara sun haddace wannan Alƙur'ani a cikin kansu, to wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, wanda ya kamata duk yake ba duk wanda kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi hadda Alƙur'ani, to zaɓe ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ba wai ainihin wannan karatun da ake yi ko kuma aka yi a wannan masallaci kusan yau shekara 2 kenan da ɗan wani abu aka fara wannan karatu a wannan masallaci da yi karatun Alƙur'ani. Cikin waɗannan 'yan kwanakin, ko kuma in ce shekara 2 da ɗan, da kuma masu tafiyar da wannan al'amura na wannan masallaci da kuma jagorori na wannan karatu da wasu mutane waɗanda cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala da yarda shi ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su dama ta shigowa cikin wannan harkar su taimaka mata dumu-dumu ba tare da wani ya takura musu ba. Ya zamanto an ce ana taro na Alƙur'ani, ka ji cewa za ka iya barin komi naka ka taho ka zo ka ainihin zo wurin wannan taron ka ga me ake yi, kuma kai ma ka ɗebi albarkar da ke cikin wannan taron. Saboda haka ina godiya, ina maraba da dukkan manyan baƙi mata da maza da sauran mutane da suka halarci wannan. Godiya a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kaɗai ke da wannan alama zuwa waɗannan iyayen na waɗannan yara.
Mun samu halartar Alhaji Mustapha Imam, muna barka da zuwa. Akwai Alhaji Shamsuddin Imam, shi ma ya kasance tare da mu a wannan lokaci, muna maka barka.
Sai wannan karatu mun fara shi ne a wani masallaci Tudun Wada, masallacin Idi, wanda kusan majalisi ne wanda ake ba da hadda ta Alƙur'ani sati-sati. Wanda muka ga Farko da za a lura a fara gabatar da tahfiz ga su waɗanda suke unguwa. Cikin ikon Allah da yardarsa, akwai faculty na makarantar nan waɗanda aka samu aka yi liaising da su, irin su Alhaji Isa Mu'azu da shi kan shi mai girma Dr. Musa Dogaji da sauransu. Aka samu aka buɗe wato ainihin makaranta wadda aka sa mata suna makarantar Ummul Qura da Tahfizul Qur'an. Kuma malam Zaunaji cikin primary school ɗin shi wanda aka ce da haka gobe za mu je mu kuma. Cikin wannan makaranta an fuskanci wato ainihin matsaloli da dama ta wannan da Lahadi safe da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3:30. To baya ga haka ne muka zauna da wato ainihin shi daraktan makaranta makaranta yawanci a cikin ainihin ya ɗalibi zai shekara 5, 6 yana haddan Alƙur'ani, ko bai kai ga gaci ba, ko bai samu wato ainihin tilawa ta Alƙur'ani mai girma ba. Akwai daura da aka gabatar a ƙasar Saudiya wanda wannan ita ce muka yi copy na wannan sample ɗin, muka zo muna karatu wannan ta haddace Alƙur'ani. Muka ɗauko wannan sample na wannan karatu, muka zo muka kawo wannan Sheikh Mujahid. Muka syllabus Qur'ani da yara yaran suna tahfizi da idan kuma aka yi hutu za su zo cikin masallaci a ƙarfe nasu sati 3, wata guda, domin haddace wato ainihin. Daga baya muka koma muka ƙara bayani cewa ɗalibi in ya ga tahfiz aka yi hadda da shi, to kai kuma idan daura ta shigo, to Qur'ani zai iya bin wannan. To bayan da muka zauna da su, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara sa ma karatun albarka. Ɗalibai zuwa ainihin ƙarshen shekara domin haddasa ta ƙara inganta. Alhamdulillah, an samu nasarori sosai wanda ya sa cikin shekara ɗaya, wasu ɗaya da rabi, wasu shekara 2, an samu wanda sun haddace Alƙur'ani mai girma ga su nan, wasu kuma sun sauke. Su kuma waɗannan ɗalibai da suka yi na daura dukkan su nan kowa Allah ya sa wannan daura kaɗai da aka shigo ya kasance wato ainihin suna da gidan Abubakar Sadiq Saula da alkhairi. Allah Ubangiji ya ji kanshi ya gafarta masa. Cikin programs ɗin da ake yi baya ga wato ainihin wannan daura ta Alƙur'ani, ana yin hadisi a ciki. Jadawalin karatunsu takan kasance za a fara karatu tun da asuba. Dama da ƙarfe 4 ta yi, to dukkan yaron da ke masallaci da malamai da ɗalibai za a tashi don ɗaukar hadisi. Ana dawowa sallah ta asuba daga ƙarfe 5:30. Idan aka gama, za a samu breakfast daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9. Za a gama breakfast, aka yi wanka ya yi. Sannan za a dawo karatu 11, a dawo kuma ƙarfe 2 zuwa 3 za a yi karatun hadisi. Ƙarfe 3 zuwa 4 za a je a huta, a je a yi fili a ci abinci. Daga ƙarfe 4 shi ma zuwa wato ainihin ƙarfe 6 za a kuma dawo a bitan wato ainihin muraja'a da aka samu ta karatun da aka yi wato ainihin hadda. Haka in an dawo sallar magariba zuwa isha'i, nan ma kuma za a zauna wato ainihin karatun hadisi. A taƙaice, a cikin awoyin da aka samu, yara abin da suke da hutu a safe bai fi awa 3 ba, sai kuma da dare kamin su yi sallah asuba. Haka dai Allah ya sa albarka, yaran sun samu hadda Alƙur'ani suna kuma cikin tsaro da oda akwai waɗanda saboda rigirgigar suke har ta waya suke kira suna wato ainihin fara hadda ta Alƙur'ani da sauransu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Dan cikin nasarorin da wannan makaranta ta samu akwai fili da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wata mata ta taimaka wannan fili, wanda muna so in Allah ya ba da dama a gina wannan makaranta domin Allah ya taimaka ya buɗe wasu programs ya assasa wannan makarantar ta dawo ga kowa. Allah Ubangiji ya kansa, ya gafarta masa, Allah ya sa albarka. Dukkan sauran da suka ba da gudunmawa, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maida kowa lafiya. Ɗaliban da suka zo daga makaranta muna musu fatan alkhairi daga Kaduna. Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum.
Da da yake dacewa da dukkan abin da ya sa a gaban shi. Muna roƙo Allah Subhanahu wataala ya datar da mu da waɗannan ɗalibai, ya nuna alkhairai da ke cikin Alƙur'ani. A jawabi na gaba shine jawabi na su.
Manyan malamanmu, musamman bakon malamin da ya zo daga kusan Kebbi State, iyaye na ɗalibai, hafizai da masu sauka Alƙur'ani, darakta, shugaban wannan makaranta da malamanta, kuma shugaban wannan daura, iyaye maza da mata, baƙi da aka gayyata, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana wata ni'ima. Mun samu ƙarin hafizai na Alƙur'ani har guda 11, ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Mun samu ‘ya'yanmu masu ƙananan shekaru guda 26 da suka sauke Alƙur'ani, wayanda kuma za su dasa kan
Hello? Wurin ne.
Kuma dukkan waɗannan yara
Soja na nan zuwa, ni ina nan ina aiki, ina nan masallacin Kumasi.
ba daban suke da sauran yara ba, suna karatun su na boko, suna zuwa makarantun su firamare, secondary. Fa'idar wannan abu sai a 'yan shekaru za ta nuna lokacin da suka tafi makarantunsu na jami'a ko manyan makarantu, suka kama aiki, suka karɓi shugabanci, ko suka shiga harkar siyasa ko harkar kasuwanci, a nan za a ga bambanci. Saboda me? Sun tashi da ruhin musulunci ya game musu kai. Saboda haka duk takon da za su yi, ko a siyasa ne, ko a shugabanci ne, ko a riƙe gidajensu ne, ko a kasuwanci ne, za ka ga ruhun musulunci tare da su. Mun shiga cikin halin da muka shiga kallon fim, su tafi yawon farauta, sai iyayensu suka amince da shawarar su kawo su a yi musu daura a yi kamfin ɗinsu. Cikin ikon Allah, Allah ya albarkatar mana da su haka. To, an yi na gwaji kuma an ga nasararsa. Kenan abun nan zai yiwu kenan a ko'ina. Kullum gwamnati na son ta ga cewa yaranmu sun samu karatu na addini da na zamani. Kullum ana abin da ya gagara ake ta magana bara almajiranci, shi ne aka kwatanta yaran nan fa ƙofar makaranta suke, ba out of school children ba ne. Aka zaunar da su ƙasa da shekara 2, wasu suka haddace Alƙur'ani. Ashe abun nan kenan zai yi. Ashe ga mafita ga gwamnati. Wakilin mai girma gwamna a tarurruka da yawa da ake yi, gwamna da gwamnati sun nuna sha'awar cewa a gyara tsarin makarantun islamiyoyinmu da makarantun allo yadda yara za su samu rabo biyu. To, ga gwaji mun yi kuma ya aiwatu, kuma za a iya aiwatar. Babban ƙalubale ne kenan. Alhamdulillah, muna da manyan malaman jami'a a nan, musamman head of department Islamic Studies, na Umar Musa Yar'adua. To, ga wani ƙalubale a gare ku. A yi research ko kuma a ɗauki wannan model a ga yadda za a inganta shi, yadda za a ƙarfafa malaman da suke tafiyar da shi, da yadda za a kafa model da zai watsu duka cikin jiha. Da Allah daga nan a ɗauka a ƙasa baki ɗaya. Mun dai san yadda shekarun baya gabas take da jan hankali. A tafi karatu gabas, A yi shekara 20, cikin mutum 20 ƙila a samu alaramma ɗaya ko biyu. Yanzu ga abin ya zo bakin gidanmu, bakin ƙofarmu.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى
Lokacin da aka nemi auren mahaifiyar shi da mahaifin shi, wannan ke nuna maka an yi tarayya mai kyau, shi yasa suka haifar da ɗa mai ido. Idan da an yi tarayya ta banza, to tabbas ko shakka babu za a haifar da makahon da. Allah ya ƙara yawaita mana irin wa'annan yaran gabaki ɗaya. Allah ya sa iyaye kuma su rinka gane cewar irin wa'annan abubuwan da ake bada babu wanda ya kamata a kimanta irin wanda yake ba ɗanka karatu na addinin musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.
إن
صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Wannan ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam matasa su ne bayan idan ya kasance suna yin
ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
إن العبد
إن العبد يتكلم بالكلمة ما ليس بين فيها ينزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. متفق عليه.
أن رسول الله
صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. رقم الحديث 40 فوقه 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 جزء الشوارع وأكل من
أحد أو تسمع لهم ركزا؟ ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
التكبير التكبير. Duk wanda ke nan wuraren daga jin karatun Alƙur'ani alal aƙalla ka san ba dai a cewa komai. Allah saka da alheri, ƙara yawaita mana irin su. Wallahi da a ce yadda ake fafutuka a je a yi digiri haka ake fafutuka a haddace Alƙur'ani, irin wannan matsalar da muke fama da su wallahi da Allah ya kawo mana sauƙin su. Allah ya ƙara yawaita mana irin wa'annan. Ɗaliba ta ƙarshe a ɓangaren wa'anda suka haddace Alƙur'ani a ɓangaren mata ita ce Mardiya Abdulkarim. Za ta taso ta karanta mana mata ya sanin Alƙur'ani, dan haka sai ta yi ƙoƙari ta taho saboda akwai ɓangaren maza insha Allah inda za mu shiga. Lokaci yana tafiya da kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Masu yada addinin musulunci a cikin garin wasu ba su sani ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سرجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
Shi ne Ismail Shamsuddin. Ismail Shamsuddin. Ɗalibi na gaba Suleiman Ibrahim Duwal. Ɗalibi na gaba Faruk Sadiq Salih. Ɗalibi na gaba Ahmad Abdulrahman. Ɗalibi na gaba Suleiman Ibrahim Duwal. Muhammad Usama Abdullahi.
Malam, sai ka ɗan matso kana kare mu. Yawwa.
Usama Abdullahi.
Ina Suleiman Duwal.
Ɗalibi na gaba Hafiz Lawal.
Muna godiya mai martaba, Allah ya saka da alkhairi.
An yi mantuwa. Alkarim ita ce wadda take a gaba. Ɗaliba ta biyu Aisha Ashir Sani. Ɗaliba ta uku Nusaiba Ashir Sani. Ga yana za su anshi kyaututtuka.
Na wace ce ɗaliba?
Nusaiba.
Nusaiba
Ashir.
Sani Ashir Jazakumullah.
Ɗaliba ta gaba Aisha Ashir Sani.
Aisha Ashir Sani.
Ɗaliba ta gaba Mardiya Abdulkarim.
Sai ɗaliba Mardiya Abdulkarim. Hajiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai ɗalibi guda malam. Akwai wanda suke sauka. Akwai Umar Isa Umar, Abdulrahman Idris, Abdulrazak Saminu. Akwai ɗalibi guda ɗaya a cikin wa'anda Allah ya aika da adal wannan wanda za a ba kyauta yanzu su ne za su wakilci.
Mai girma babban cikin, muna godiya.
Manya-manyan baƙi, ɗalibai, assalamu alaikum. Ina tsaye a gabanku domin wakiltar mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda bai samu halin halartar wannan gagarumin biki ba. Wanda kamar yadda kuka sani ya tafi wajen wasu ayyuka masu muhimmanci na sha'anin tsaro wanda suka hana shi halartar wannan taro. Amma duk da haka ya wakilta ni da ya zo ya halarci wannan taro, sannan kuma ya miƙa saƙon shi na fatan alheri da godiya ga makarantar da ta shirya wannan, da kuma a masu ɗaliban da Allah ya azurta da wannan ilimi fatan alheri. Babu shakka wannan al'amari da ya faru a yau na yaye waɗannan ɗalibai ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a kan kira da gwamnati ke yi a kodayaushe a kan cewa mutane su tashi su nemi ilimi. A nemi ilimi, a nemi ilimi, a nemi ilimi. Tunda ilimin nan ya zama fanni biyu, ga na zamani ga na addini. To shi sha'anin ilimi na addini ba ka haɗa shi da saura, saboda shi ne zai taimaka maka wajen kyautata rayuwarka a nan da rayuwar al'umma da kuma rayuwa ta nan gaba wanda duka mu za mu. Ba shakka waɗannan yara da ke gabanmu, waɗanda suka gabatar da waɗannan karatu da kuma da malami da ya ba mu ya gabatar da huɗuba, sun tada da yawan mutane na hankali. Saboda me? Saboda a waɗannan shekaru nasu kaga yaro har zai iya hawa mambari ya yi huɗuba ta liman. To ni kuma tun da taro ne ake yi cikin masallaci, kuma da abin da na so in yi idan na tashi zai yi karambani in kira wannan shekara 40 ko 50 nan ce yanzu a hau buga-bugai zai iya yi. To amma da yake taro ne ake yi na ake yi cikin masallaci, kuma yara a dinga tura yara zuwa islamiyya kuma a gyara tarbiyyar yara. Sannan kuma mai girma gwamna ya umarce ni da in kira ga manyan cikin ƙasar nan, ba dai kamar na jiha nan, da ci gaba da taimaka ma ƙoƙari irin wannan wanda wasu mutane ke asusawa. Mai girma Chief Judge jihar Katsina Yusuf Musa Ɗanladi, mai girma gwamna ya ce in gaya maka yana jin daɗi yadda yake ko ina abin da ya shafi addini, ko ya je wurin ko bai je ba, sai ya ji an ce kana da hannu a ciki. To gaskiya mai girma gwamna da bakin shi ya ce in gaya maka yana godiya ƙwarai da gaske a madadin al'ummar jihar Katsina. Sannan kuma ya ce a yi kira ga sauran manyan.
Alhaji Magaji Bakori zai amsa a madadin waɗancan iyalan na marigayi. Muna godiya, Allah saka alkhairi. Sannan akwai certificate, ga certificate wannan tsangaya ta ce a baya. Babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sani Adamu Bakori yana cikin waɗanda za su amshi wannan certificate domin hidimtawa shi ma ga wannan tsangaya ba dare ba rana don ganin an gudanar da wannan aikin alkhairi. Sannan muna kiran wakili Ibrahim ya Tanimu Saulawa domin ya amshi wannan certificate a madadin iyalan marigayi. Allah shi musu rahama ya gafarta musu. Ɗalibai mata guda biyu masu sauka su zo su amshi kyaututtuka. Maryam Sani. To amin. Sai wace ce?
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون، وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. نعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah.
To, mala ya tangama saura.
Eh, sai wato shine tangame ban rago. Mufti Mage ya ce ko ba ku san mutum bane ne. Kowa sai ce ai mai kaza.
Ɗan Afirka ne amma
Da shi malam ɗin. Shi malam shi zai
Kai, wai tsaya, wai duk wannan abun akwai wani abu Yawa duk
a ƙasa.
Malam bismillah.
Eh, sun
ina a tabbatar.
Bismillah. Dan bayanin malam.
Eh,
Malam shi zai yi da kanshi.
To, don ba wai a zo a yi ta sallah ba ba salati.
To. Hassan ɗan jira. Ga ya play mun kawai zan sa.
Kira ake. To, i gabatarwa.
Assalamu alaikum. Na'am, ga mun tafi.
Yani ruwaya ko?
Faddal.
Alhamdulillah, wannan ayoyi da na karanta a cikin suratul Hud da kuma Ma tayassara a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Na karanta su ne wato da riwayar Ibn Jammaz an Abi Ja'far Yazid ibn al-Qaqa rahimahullahu ta'ala.
Sai maqamat na
Wannan shi
To bambanci menene ya fito na bambance-bambance tsakanin wannan kira'ar da sauran kira'o'i?
ne. To a farko dai wato na karanta biqiya maimakon baqiya, ulu baqiyatin, to sai karanta biqiya da kasra da ba'un da da qafun. Kamar yake cewa wa khaffif wa ksiran biqiyatan biqiyatin janan, wannan wato Ibn Jammaz kenan. Sai kuma silatu mim al-jam' da yake yi qawlan wahidan, sai kuma ibdalul hamzi kamar irin yuminuna da sauransu, da kuma sakt akan wato hurufut tahajji irin su alif lam ra, alif lam mim taha, da inda dai huruful hijaiyya na fawatih suwar, to yana sakt akan su, kamar da ke cewa hurufut tahajji fsil bi saktin ka ha alif ala, wato wannan ala ramzi ke ganin ga shi Abu Ja'far. Akwai kuma ya abata, ya karanta da fatha ya abata ko ya abata iftah ud, wannan ramzi na Abu Ja'far kenan. Sai kuma ahada ashara, ya karanta ahada ashara da dauri ayin, kamar yadda yake cewa aina ashar ala fasakkin jami'an, duka inda ya zo sai a daure. Haka wurin ru'yaka shi ma ya karanta da idgham ru'yaka, kamar yadda yake cewa tudghamu ma ya cewa wa qila ru'ya tudghamu ma tuwi wa qila ru'ya, kamar yadda Ibn Tayyib ya kawo. Wannan dai yana karantawa ru'yaka da idgham da kuma wato idgham dai a taƙaice kamar yadda aka karanta. Saura kuma suna karantawa wato ru'yaka ko kuma masu ibdal ru'yaka irin su Susi da sauransu. Wannan dai a taƙaice kenan shine bayani a cikin wannan riwaya a gurguje kenan insha Allah.
To alhamdulillah, kafin malam ya kammala, masallacin Banu Kumasi yana so ya samu wata alfarma ko wata bushara daga malam dangane da tsangayoyi na karatun Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Wacce gudunmawa ko wani zato za mu yi ga malam dangane da waɗannan tsangayoyi da muke da su?
To alhamdulillah, kamar yadda wato Sheikh Ibn al-Jazari ya faɗa yake cewa fal insanu laysa yashrufu illa bima yahfazuhu wa ya'rif. Kuma yake kuma manzo Allah sallallahu yake cewa a cikin Qur'ani, cikin hadisi, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Wato hidima a cikin Al-Qur'ani ba abin da ya kai ta. Kuma dama dai wannan mu shine layin mu, shine Allah subhanahu wa ta'ala wato ya hore mana ya wato hidima a cikin wannan littafi na mai girma Al-Qur'ani, inda abin da ya shafi tajwidin sa da qira'o'in sa gwargwadon hali da yake ainihin muna da malamai gwanaye masana a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashe makwabta. Mu ɗin nan ɗalibai ne koyo muke yi, amma ana mana kyakkyawan zaton kamar mun ɗan san wani abu. To kuma mukan cigiyan duk inda wato ake neman irin wannan gudunmuwa ko wannan ilimi mai tsada na Alƙur'ani mai girma, a ba da gudunmuwa a abin nan wato komai daɗinsa komai wuyarsa, saboda lada tana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan tsari da na gani ya burge ni sosai, kuma abin da zan ce dai ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abun ya ɗore, kuma wanda suka tsara shi Allah ya saka musu alkhairi, musamman shi shugaban wannan markazi Sheikh Malam Sam da mataimakansa Sheikh Malam Wais da sauransu, su Malam Shamsu, Allah ya saka musu alkhairi. Wannan abun ya burge ni sosai, kuma in wannan abun ya ci gaba nan gaba kaɗan Katsina wato za ta zamo cikin manyan jihohi a Najeriya, ko in ce ma a ƙasashen Afirka ma baki ɗaya, wanda suke haifar da wato makaranta Alƙur'ani musamman gwanaye a cikin karatunsa ta ɓangaren ƙirawoyinsa da sauran ulumu ɗinsa gabaki ɗaya. Saboda haka a shirye muke a kowane lokaci in Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ba da dama, ya ba da wato faraga, to za mu zo mu ba da gudunmawa gurgurdun abin da muka fahimta na abin da ya shafi wannan ilimi na Qur'ani da qira'at. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu cikin wannan hidima, da ya zaɓi mu a cikin wannan hidima. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a cikinta, kuma ya kashe mu a cikinta, ya tada mu a cikinta, kuma ya kare mu daga sharrin wato riya da sum'a da duk abin da yake bata aiki.
Amin.
Allah ya kare mu, Allah ya sanya ayyukan mu gaba ɗaya su zamo khalisul liwajhil karim.
Amin.
Akwai irin su Saba da irin su Ajam da duk a Tangimi da yawa da wato wannan muqamat dai guda bakwai su ne wanda suke cewa suni'a bi saharik, suni'a bi saharik.
Duk a cikin Tangimi.
In ka hada wannan ramzin zai baka su Saba, sai Nahwand, sai Ajami, al'ajam kenan, sai Bayyat, sai Sika, Sai rast, sai kuma wato akwai Hijaz, to sannan sai rast kamar na faɗa, akwai kuma maqamul Kurd. Waɗannan su ne guda bakwai ko takwas za a cewa. Akwai irin su da yawa dai suna da furu' irin su jaharka da sauransu.